أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام.
Yau muna ranar Litinin, a ranar Talata, 4 ga watan Ramadan na wannan shekara ta 1446 bayan hijirar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Ci gaban tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin tafsirin Ibn Kathir rahimahullah. Muna cikin suratul Tauba. Allah madaukakin sarki ya ce: اشتروا بآيات الله ثمنا قليلا فصدوا عن سبيله إنه ساء ما كانوا يعملون. لا يرقبون في مؤمن إلا ولا ذمة وأولئك هم المعتدون. فإن تابوا وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة فإخوانكم في الدين ونفصل الآيات لقوم يعلمون. آية 11 a cikin wannan sura. Har yanzu muna cikin magana game da kafirai waɗanda Allah ya barranta da su, manzan shi ma ya barranta da su, saboda shirkar da suke yi da shi, alhali shi ya halice su, shi ya mallake su, shi ke tafiya da al'amarinsu, shi ke ci da su, shi ke sha da su, shi ke kula da lafiyarsu, shi ke ba su komai da suke rayuwa da shi. Amma ga shi ya aiko manzon shi da dalilai da hujjoji ƙwarara, amma sun suka kafirce, suka ƙi bin shi, suka ƙi imani da shi. Gashi kuma suna rayuwa cikin ƙasar Allah. Da haka Allah ya barranta da su, ya kuma gaya mana dalilin barranta da su. Sannan mu muminai musulmi, Allah ya gaya mana mu ma mu barranta da su, domin duk da suka samu nasara a kanmu, wallahi ba su nuna mana tausayi, kusanci, alkawari ba ya sa su tausaya mana, miyagu ne, makiya ne. To bayan duk Allah ya gaya mana wannan, sai Allah mai girma ɗaukaka ya ce: ishtarau bi ayatin lahi thamanan qalilan. Sun saye ayoyin Allah da 'yan kuɗi kaɗan, fasaddu an sabilillah, suka katangance mutane daga hanyar Allah. Innahum sa'a ma kanu ya'malu. Lalle su abin da suke yi ya munana. La yarqubuna fi mu'minin illa wala dhimma. Ba su kiyaye wa mumini wani kusanci ko wani alkawari. Wa ula'ika humul mu'tadun. Wa'annan Su ne 'yan ta'adda masu ƙetarewar iyaka. Amma duk da wannan ɗabi'a da wannan mummunan hali nasu, fa in tabu aqamu salata, idan suka tuba suka tsaye da sallah, wa atu zakata, suka ba da zakka, fa ikhwanukum fid dini, to yan uwanku ne a cikin addini. Maganar gaba, maganar kiyayya babu ta, tunda sun musulunta, sun tuba, sun bar shirka, sun yi sallah, sun ba da zakka. Wani fasilul ayati li qaumin ya'lamun, muna fayyace ayoyi ga mutanen da suka sani. Cewar Allah a farkon wannan aya, ishtarau bi ayati llahi thamanan qalilan, sun saye ayoyin Allah ko sun sayar da ayoyin Allah da 'yan kuɗi kaɗan. Su waye wa'annan mutanen? Babu shakka ba su wuce mutane biyu: ƙauyawan Larabawa da kuma Yahudawa. To abinda malaman tafsiri suka faɗa kenan game da waɗanda Allah ke nufi da cewa sun sayar da ayoyin Allah da 'yan kuɗi kaɗan. Nan kafirai mushrikan Larabawa ɗabi'a su ce haka ma Yahudawa 'yan tuba babu, su ma sun saba, sun ɗabi'antu da wannan ɗabi'a. Haka malaman tafsiri suka ce ko dai Larabawa ne mushrikai wanda suka san gaskiyar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya taho da ita, amma suka zaɓi bata a kanta, su Allah ke nufi sun sayar da ayoyin Allah da 'yan kuɗi kaɗan, ko kuma Yahudawa. Amma sai dai a nan idan muka dubi siyakin ayoyi tun daga farkon wannan sura har zuwa nan, ana magana ne akan mushrikan Larabawa, Ƙuraishawa. Da haka su Allah ke nufi da sun sayar da ayoyin Allah da 'yan kuɗi 'yan kaɗan. Me ake nufi da kuɗi 'yan kaɗan? A nan ma malaman tafsiri sun fassara kuɗi 'yan kaɗan da abubuwa guda biyu. Abu na farko, da haramun, domin kuɗi komi yawansu, kuɗin haramci komi yawansu 'yan kaɗan ne bisa ga kuɗin halal. Saboda Allah maɗaukakin sarki hanyoyin da ya buɗe na halal ga mutane sun fi hanyoyin da suke zaɓi na haram. Da haka kuɗin haram komi yawansu to kuɗi ne 'yan kaɗan. Da haka kada su ruɗa ka. Ta masu 'yan nan kafirai mushirikan Larabawa, kuɗi 'yan kaɗan na haramci ko kuɗin haramci sun ruɗa su, duk da cewa 'yan kaɗan ne. To wannan ita ce manufa ta farko da cewa sun sai da ayoyin Allah da 'yan kuɗi. To 'yan kuɗin nan 'yan kaɗan su ne kuɗin haram, ko kuma abinda Bahaushe ke kira dauɗa duniya, wanda kuskure ne Bahaushe ke yi tema kuɗi dauɗa duniya. Eh, kuskure ne, domin kuɗi ba dauɗa duniya ba ce. Kusan dalili? Dalili, Allah ya ce almalu wal banuna zinatul hayatud duniya. Allah ya ce kuɗi da 'ya'ya adon duniya ne. To don me malam Bahaushe zai ce ba kuɗi dauɗa duniya? To kuɗi ba dauɗa duniya ba ce. Ta mana faɗi wannan don ku gane. Kuɗin da ake nema ido a rufe a duniya to su ne thamanan ƙalilan. Fasaddu an sabilillah, suka toshe mutane daga hanyoyin Allah. Duk wanda ya yi imani suna ƙoƙarin su mai da shi baya, Wanda kuma bai imani ba suna ƙoƙarin su hana shi. To wannan shine ma'anar fasaddu an sabilillah. Sai dai sabilullahi a nan yana ɗaukar ma'anoni guda uku. Da aka ka fasara wannan aya da cewa fasaddu an sabilillahi, sai ka ce fasaddu an baitihi, ka yi daidai. Ko ka ce fasaddu an sabilihi, sai ka ce an dinihi, a nan ma ya yi daidai. Ko ka ce fasaddu an sabilihi, sai ka ce anil wafa'i bil ahdi, shi ma ya yi daidai. A nan kada ka ce mani malaman tafsiri sun yi saɓani. A'a, ba saɓani ba ne. Duk wa'annan abubuwa suna shiga cikin ma'anar fasaddu an sabili. Sai suka katangance mutane daga hanyar Allah. Sai zama hanyar Allah a nan tana nufin Baitullahi haram. Sun hana mutane zuwa ɗakin Ka'aba. Don Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo zai yi umra a amul Hudaybiyya, suka hana shi. To da haka fasaddu an sabilillahi yana ɗaukar ma'anar hana mutane zuwa ɗakin Allah. Abu na biyu, fasaddu an sabilillahi kuma yana ɗaukar ma'anar an dinihi, sun hana mutane yin addinin Allah. Fasaddu an sabilihi kuma yana ɗaukar ma'anar sun ƙi cika alƙawari. Kun gane wannan duka? To wannan duk yana ɗaukar ma'anar wannan aya. Innahum sa'a ma kanu ya'malu. Su abinda suke yi ya munana, tabbas ya munana. La yarqubuna fi mu'minin illan wala dhimma. Wannan mun ji shi. Ba su kiyaye wa mumini illan, mun ji fassarorin illan a baya. Wala dhimma, mun kuma ji fassarorin dhimma a can baya. Wa ula'ika humul mu'tadu. Wannan su ne 'yan ta'adda. In kana neman 'yan ta'adda na haƙiƙa, wa'annan su ne. Fa in tabu wa aqamu salata, amma duk da haka in sun tuba sun bar wa'annan miyagun ayyuka da muka ji, suka tsaye da sallah, wa aqamu salata, suka tsaye da sallah, suka tuba suka tsaye da sallah, wa atawu zakata, suka ba da zakka, fa ikhwanukum fid dini, to yan uwanku ne a cikin addini. Wannan ma mun ji kwatankwacinta a can baya. Wa nufassilul ayati liqaumin ya'lamu, muna fayyace ayoyi ga mutanen da suka sani. Yaqulu ta'ala zamman lil mushrikina wa hathan lil mu'minina ala qitalihim. Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala yace Allah madaukakin sarki yana faɗa a cikin wayannan ayoyi da muka ji, yana mai zargin mushrikai saboda wayannan miyagun ɗabi'u. Ishtarau bi ayatin lahi thamanan qalilan. Kaga wannan mummunan ɗabi'a ce. Sun sai da ayoyin Allah da 'yan kuɗi 'yan kaɗan, saboda hujjar da manzon Allah ya taho da ita ta gaskiyar shi da gaskiyar alƙur'anin da ya taho da shi, ayoyi ne. To sun bar su, sun zaɓi wani abu madadin wa'annan ayoyi da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya taho da su. Kaga wannan mummunan ɗabi'a ce. Bayan wannan ɗabi'a, fasaddu an sabilillah, sun kuma katangance mutane daga hanyar Allah. Mun ji ma'ana hanyar Allah. Innahum sa'a ma kanu ya'malu, aikin su yayi muni. La yarqubuna fi mu'minin illa wala dhimma. Wannan ma mummunar ɗabi'a ce. Da haka Allah ya ce wa ula'ika humul mu'tadu. Amma duk da haka sai Allah ya ce fa in tabu, idan suka tuba suka bar shirka, wa aqamu salata, suka tsaye da sallah, wa atawu zakata, suka ba da zakka, fa ikhwanukum fid din. Da haka Ibn Kathir ya ce yaqulu ta'ala dhamman lil mushrikina, Allah yana faɗa yana zargin mushrikai, wa Hassan lil mu'minina ala qitalihim, yana kuma zaburar da muminai akan yakar su, akan yakar mushrikai. Sai Allah ya ce ishtarau bi ayati llahi thamanan qalilan. Ya'ani abinda Allah ke nufi, innahum i'tadu an ittiba'i ayati llahi bimaltahaw bihi min umuri dunya al-khasisa. Sun canza ayoyin Allah Da ɗan abun duniya walakantacce. To wannan shine ma'anar sun sayar da ayoyin Allah da 'yan kuɗi 'yan kaɗan, wato sun zaɓi ɗan jin daɗi, ɗan abu kaɗan na duniya walakantacce wanda bai taka kara ya karya ba, sun zaɓe shi akan ayoyin Allah na Alkur'ani da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya taho da su. Fasaddu an sabilillah, ai mana'u almu'minina an ittiba'i min ittiba'i alhaq, sun hana muminai bin gaskiya, ko suna ƙoƙarin hana muminai bin gaskiya. Innahum sa'a ma kanu ya'malu. La yarqubuna fi mu'minin illan wala dhimma. Taqaddama tafsiru, tafsirin wannan ya gabata. Kadha al-ayatu allati ba'daha, haka ayat da ta zo bayanta, fa in tabu wa aqamu salata har zuwa ƙarshe, ila akhiriha taqaddamat, ita ma bayanin ta ya gabata. To sannan Ibn Kathir ya kawo wani hadisi wanda hadisi yana da rauni, amma ma'anarsa haka take, musamman farko-farkon hadisin. قال الحافظ أبو بكر البزار: حدثنا محمد بن المثنى، حدثنا يحيى بن أبي بكر، حدثنا جعفر الرازي، حدثنا الربيع بن أنس قال: سمعت أنس بن مالك يقول: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من فارق الدنيا على الإخلاص لله وعبادته. Ya kawo wannan isnadi da ke cikin Musnad na Imam al-Bazzar, har ya kawo ga Anas. Anas ya ce manzon Allah ya ce duk wanda ya bar duniya akan ikhlasi da kuma bautar Allah, la yushriku bihi, baya shirka da Allah da komi, wa aqama salata, ya kuma tsaye da sallah, wa ata zakata, ya kuma ba da zakka, faraqaha wallahu anhu radi. To ya bar duniya Allah yana mai yadda da shi. To wannan hadisi hadisi ne da'ifi, amma wannan aya tana tabbatar da ma'anarsa. Duk mutumin da ya bar duniya baya shirka da Allah, kuma ayyukansa yana yin su dan Allah kawai, yana sallah, yana ba da zakka, ai magana ta kare, zai mutu Allah na yadda da shi. Da haka jama'a, wallahi mu tsara tauhidi, mu kiyaye shirka, mu daina wasa da sallah. Wa'inda Allah ya ba su dukiya su fitar da zakka, duk wanda ya haka wallahi zai mutu Allah na yarda da shi. To sannan ya ci gaba da bayani shi marwayacin hadisi, ya ce wa huwa dinullahi alladhi ja'at bihi ar-rusulu. Wannan fa shine addinin Allah wanda manzanni suka zo da shi, wa ballaghuhu an rabbihim, suka isar da shi daga ubangijinsu, qabla haraj al-ahadithi wa ikhtilaf al-ahwa wa tasdiqu dhalika fi kitabillah fa in tabu. Gaskiyar wannan magana shine wannan aya, fa in tabu wa aqamu salata wa atu zakata fa ikhwanukum fid din. Da haka duk mutumin da baya shirka da Allah, duk mutumin da yake da ikhlasi a cikin ayyukansa, duk abin da zai dan Allah, duk mutumin da ya tsara sallah ya ba da zakka, to zai mutu Allah na yarda da shi. Albani ya da'afa wannan hadisi a cikin Da'iful Jami' da kuma Sunan Abi Dawud da lamba ta 5719. Sannan Allah ya ce wa in nakathu.
وإن نكثوا أيمانهم من بعد عهدهم وطعنوا في دينكم فقاتلوا أئمة الكفر إنهم لا أيمان لهم لعلهم ينتهون.
Wa in nakathu aymanahum min ba'd ahdihim, idan suka warware rantsuwoyinsu na alƙawali ko rantsuwoyinsu na alƙawulla bayan sun riga sun yi su, wa ta'anu fi dinikum, suka yi suka ga addininku, faqatilu a'immatal kufri, To ku yaƙi shugabannin kafirai, innahum la aymana lahum, domin su babu alƙawullan rantsuwa na gaskiya tare da su, la'allahum yantahuna, domin su bari. Wannan aya ta sauka ne sanadiyar warware alƙawalin da Abu Sufyanu ibn Harb ya yi da shi da Alharith bin Hisham da kuma Ikrima ibn Abi Jahal. Sun yi alkawali da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da sauran manya-manyan Ƙuraishawa, amma daga baya suka zo suka warware wannan alkawali. To don haka Allah Maɗaukakin sarki ya faɗi wannan magana, domin kamar da kowa ya sani, an yi sulhun Hudaybiyya. Cikin sharuɗan da aka gindaya, an dakatar da yaƙi tsakanin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da Qurayshawa tsawon shekara 10. Ta masai wa'annan kafirai da muka ji sunansu da sauran manya-manyan Qurayshawa sai suka warware wannan alkawari, inda suka shigan ma Banu Bakar yaƙi, suka yaƙi Khuza'a, wanda Khuza'a suna ƙawance da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, su kuma Banu Bakar suna ƙawance da Qurayshawa. To da faɗa ya ƙullu, yaƙi ya faru tsakanin Banu Bakar da Khuza'a, sai Qurayshawa suka manta da ko suka ganganta walwal alƙawali, sai suka mara ma Banu Bakar abokan ƙawancensu, suka mara masu aka yaƙi Khuza'a, abokan ƙawancen manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To daga wannan sai suka warware alƙawarin da ke tsakaninsu da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wanda aka ƙulla a Hudaybiyya. To shine Allah ya ce wa in nakathu aymanahum, in suka warware alƙawalinsu. In an ce al'aimanu a nan ana nufin alƙawali, amma na ga Malam Abubakar Gumi, Allah ji kansa, a tarjamarsa ta Hausa sai ce in sun warware rantsuwar alƙawalinsu, sun warware rantsuwar alƙawalinsu min ba'di ahadihim, bayan alƙawalinsu, wato wajen alƙawalin sun yi rantsuwa za a dakatar da yaƙi, amma daga baya suka zo suka warware. To shine Allah ya ce in sun warware rantsuwar alƙawalinsu min ba'di ahadihim, bayan alƙawalin nasu da suka yi maku, wa ta'anu fi dinikum, suka yi kuma suka ga addininku. Don suka ga addini tana sa a yaƙi wanda ya soki addini, don sukar addini kafirci ne. Don haka ga laifi bisa laifi, sun warware alƙawarin da ke tsakaninku da su. Na biyu, wa ta'anu fi dinikum, kuma suka yi suka ga addininku. To shikenan yaƙar su ta wajaba, ya wajaba a yaƙe su. Don haka faqatilu a'immatal kufri, ku yaƙi shugabannin kafirai wa'yancin da ire-irensu da muka ambata. Innahum la aymana lahum, su ba su da alƙawullan rantsuwa da suke yi, ba su kiyaye su. Ko ka ce innahum la aymana lahum, su ba su da alƙawulla. In ka ga dama ma ka karanta ayat da wata ƙira'a ka ce innahum la imana lahum. Kwarai akwai wannan ƙira'a ga wannan aya, innahum su la imana lahum, babu imani tare da su.
La'allahum yantahuna, domin su bar wa'annan abubuwan da muka ambata. Yaqulu ta'ala wa in nakatha ha'ula'i al-mushrikuna alladhina ahadtumuhum ala muddatin mu'ayyanatin aymanahum. Ibn Kathir ya ce idan wato Allah yana faɗa yana cewa idan wa'annan mushrikai da kuka yi alƙawali da su suka warware alƙawalinsu, ai uhudahum wa mawathiqahum, suka warware alƙawullansu, wa ta'anu fi dinikum, suka yi suka ga addinin ku, ai abuhu wantaqasuhu, suka aibata addinin ku, suka nakasa shi. Wa min ha huna ukhidha qatlu man sabba rasula sallallahu alaihi wasallam. Daga nan aka ɗauko hukuncin wanda ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa kisa ne kawai. Duk wanda ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam to kisa ne kawai, ba wani abu sai kisa. Da haka kun ji ‘yan jauhara, don a cikin jauhara akwai zagin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk mai wazifa ya wazifa sai ya zagi manzon Allah. To haka arna na wannan zamani da suke shaƙiyanci suke zagin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to da an kama duk wanda ya zagi manzon Allah za a kashe shi ne. Daga wannan aya aka samu wannan hukunci. Kuma ka ji wani abun ban mamaki, Ahlus sunna su kadai suke nuna jin zafin su in an zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko malaman Ahlus sunna su kadai ne suka yi rubuce-rubuce akan hukuncin duk wanda ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa shine kisa. Don haka Ibn Kathir yake cewa wa min hahuna, daga wannan aya, daga nan a cikin wannan aya ukhidha qatlu man sabba rasula alaihi salatu wassalam, aka samo hukuncin duk cewa wanda ya zagi manzon Allah hukuncinsa shine kisa daga wannan aya. Au man ta'ana fi dinil islam, ko wanda yayi suka ga addinin musulunci. Au zakarahu yantaqis, ko ya ambaci addinin musulunci yana nakasa shi. Wala hada qala, dan haka Allah ya ce faqatilu a'immatal kufri, ku yaƙi shugabannin kafirci, innahum la aymana lahum, su ba su da alƙawari, la'allahum yantahuna, domin su bari. Ko innahum la imana lahum la'allahum yantahuna, kamar da muka ji. Ai yarji'una amma kanu hum fihi, amma hum fihi min al-kufri, wato dan su bar kafircin da suke yi, wal inadi wad dalal, su bar tsaurin kai da bata da suke kai. Wa qad qala Qatada wa ghayruhu a'immatul kufri ka Abi Jahl wa Utuba wa Shayba wa Umayyah ibn Khalaf wa adadun wa addada rijalan. A'immatul kufri kenan, irin su Abu Jahl, irin su Utuba, irin su Shayba, irin su Umayya ibn Khalaf. Kaji jigajigan kafirai a wancan lokacin. Wa addada rijalan, ya dinga ƙirga mutane daban-daban. To a wannan zamani ma da mun ga dama da mun ƙirga ire-iren su. Wa an Sa'ab ibn Sa'ad ibn Abi an Mus'ab ibn Sa'ad ibn Abi Waqqas قال مر سعد برجل من الخوارج فقال الخارجي هذا من أئمة الكفر. Kaji ‘yan Boko Haram na farko, ya ga mutumin kirki Ahlus sunna ya wuce, ya ce wannan yana cikin a'immatul kufuri. Wa qala Sa'adun kadhabta, da haka Sa'ad ibn Abi Waqqas ya ce ƙarya kake yi, bal ana qataltu a'immatul kufuri, ya ce domin ni ina cikin waɗanda suka yaƙi a'immatul kufuri. Dan khawarijawa suna zargin muminai musulmi, suna kuma ɗora ayoyin da suka sauka akan kafirai akan muminai. Da haka Sa'ad ya mai mashi da martani. Wa qala al-Amash an Zaid ibn Wahab an Hudhaifa annahu qala ma qutila ahlu hadhihi al-ayati ba'd. Shi kuma Hudhaifa ibn al-Yaman Yace ba a yaƙi ma'abuta wannan aya ba. Wa ruya an Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu mithla, wato yana nufin kwatankwacin su. Amma a'immatul kufri an yaƙe su tuntuni, su Abu Jahal an yaƙe su, su Utuba, su Shaiba duk an yaƙe su. Tama yana nufin akwai wasu masu ɗabi'u irin nasu, su ma a'immatul kufri ne. Da haka Ibn Kathir ya ce wasahihu annal ayata ammatu, magana ingantatta, wannan aya buɗaɗɗa ce. Duk kafiri mai tsaurin kai, mai gaba da musulunci, da annabin musulunci, da ƙur'ani, da musulmi, wannan mutum yana cikin a'immatul kufuri. Wa in kana sababun nuzuliha mushriki Quraish, duk da cewa sababin saukar wannan aya akan Qurayshawa ne, da aka a'immatul kufuri suna cikin Qurayshawa, amma sunan bai tsaya kansu kaɗai ba. Duk wani kafiri mai taurin kai, mai jagorancin kafirci, shi ma yana cikin a'immatul kufuri. Fa hiya amatu lahum wa li ghairihim. Ita wannan aya ta game, ta ƙunshi duk shugabannin kafirci na jiya da na yau. Wallahu a'lam. Faqala Walid ibn Muslim: حدثنا صفوان بن عمرو عن عبد الرحمن بن جبير ابن نفير أنه كان في عهد أبي بكر رضي الله عنه إلى الناس حين وجههم إلى الشام، قال: إنكم ستجدون قوما مجوقة رؤوسهم، فاضربوا معاقد الشيطان منهم بالسيوف، فوالله لأن أقتل رجلا منهم أحب إلي من أن أقتل 70 من غيرهم. Wannan kuma asari yana nuni zuwa ga cewa khawarijawa su ma a'immatul kufuri ne. Ƙwarai. Haka 'yan Ikhwan Muslim Brothers a yau su ma 'yan Ikhwan ne, su ma 'yan khawariji ne, su ma wannan aya ta kunshe su. Faqatilu a'immatul kufri, su ma a'immatul kufri ne. Zalika bi anna Allah yaqul faqatilu a'immatul kufri, domin Allah ya ce ku yaƙi shugabannin kafirci. To khawarija ma sun shiga, wanda ke da aƙida irin ta khawarijawa, irin 'yan Ikhwan, masu ka shugabanci, masu ka shugabanni, irin malaman da kuke ji a social media, Tinubu ya yi kaza, da nan Gusau masu kar Dauda Lawal, Dauda ya yi kaza ko bai yi kaza ba, da Sakkwato, da Gombe, da Bauchi, da Sakkwato, da sauransu. Duk malamin da ya fice da suka shugabanni, shi ma yana cikin khawarijawa. In bai hattara ba zai shiga cikin a'immatul kufuri. Sannan Allah ya ce: ala tuqatiluna.
ألا تقاتلون قوما نكثوا أيمانهم وهموا بإخراج الرسول وهم بدأوكم أول مرة أتخشونهم فالله أحق أن تخشوه إن كنتم مؤمنين. قاتلوهم يعذبهم الله بأيديكم ويخزهم وينصركم عليهم ويشفي صدور قوم مؤمنين ويذهب غيظ قلوبهم ويتوب الله على من يشاء والله عليم حليم حكيم.
Ala tuqatilunahum, dan mene ba za ku yaƙe su ba? Ala tuqatiluna qauman, dan me ba za ku yaƙi wasu mutane ba? Nakasu aymanahum, waɗanda suka warware alƙawullansu. Wa hammu bi ikhrajir rasuli, suka yi niyyar fitar da manzon Allah daga garin shi, mahaifar shi. Wahum bada'ukum awwala marra, su ne fa suka fara tsokanar kutun farko. A takhshawnahum, kuna jin tsoron su ne? Fallahu ahaqqu an takhshaw, ai Allah shi fi cancanta ku ji tsoron shi, in kuntum mu'minin, in dai kun kasance mu'minai. Qatiluhum, ku yaƙe su, yu'adhibuhum Allahu bi aydikum, Allah zai azabtar da su da hannuwanku, wa yukhzihim, zai walakantar da su, ya kaskantar da su, wa yansurkum alaihim, ya kuma taimake ku akan su, wa yashfi sudura qaumin mu'minin, ya kuma Warkar da baƙin cikin da ke cikin zukatan muminai, wa yuzhib ghaidha qulubihim, ya tafiyar da baƙin cikin zukatansu, wa yatuba Allahu ala man yasha, kuma Allah ya karɓi tubar wanda ya ga dama. Wallahu alimun Hakim, Allah masani ne mai kuma hikima ne. Wannan aya zaburarwa ce da kuma taubihi ga muminai. Allah yana zargi, yana faɗa, don me za ku yi kaza, don me ne ba za ku yi kaza ba? Shine ma'anar ala tuqatiluna qauman nakathu aymanahum. Malaman tafsiri suka ce wannan aya ta sauka ne game da kissar warware alƙawalin da Qurayshawa suka yi, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi da su a Hudaybiyya. Dan abun haushi ne. Qurayshawa sun ci mutunci, Qurayshawa ba su kyauta ba. Don haka Allah yake mummune faɗa cewa irin wa'annan mutanen bai kamata a ƙyale su ba, irin wa'annan mutanen ya kamata a yaƙe su, saboda sun ci amana, sun warware alƙawali. An yi alƙawali walla walla akan za a dakatar da yaƙi akan kaza da kaza da kaza, amma suka zo suka ci amana, suka warware alƙawali. To don haka Allah ya saukar da wannan aya, yana faɗa, yana cewa ala tuqatiluna qauman, dan me ba za ku yaƙi wasu mutane ba, nakathu aymanahum, waɗanda suka warware alƙawalinsu. Shine alƙawarin da aka yi na sulhun Hudaybiyya. Wa hammu bi ikhrajir rasuli, laifi na biyu, sun kuma himmanta da fitar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka, wanda wannan laifi ne babba. Duk da wasu malaman tafsiri suna cewa Qurayshawa ne da suka yi nufin fitar da manzala daga Makka, ƙarshe ma suka fitar da shi daga Makka. Wasu kuma malaman tafsiri suka ce Yahudawa ne sun yi yunƙurin fitar da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam daga Madina. Amma maganar farko ita ce daidai. Don haka Muhammadu al-Amin Shingiti rahimahullahu ta'ala ya kawo ayoyi da dama da suka nuna wa'annan da Allah yake faɗa da cewa wa hammu bi ikhrajir rasuli, sun himmanta, sun yi niyyar fitar da manzon Allah, cewa Qurayshawa ne. Don Allah ya faɗa wurare da yawa a cikin Alkur'ani cewa su suka fitar da manzon Allah daga Makka. Yukhrijuna ar-rasula wa iyyakum, suna fitar da manzon Allah daga mahaifarsa da ku sahabban manzon Allah. Kaga kenan ashe Qurayshawa ne. Zaka aya ba tana magana ba ne kan Yahudawa. Eh, Yahudawa sun ta ƙoƙari, sun ta shirya makirce makirce iri iri na fitar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ma kashe shi. Amma a nan ba da su Allah yake ba. Wa hammu bi ikhrajir rasuli, Qurayshawa ne. Dan gashi Allah ya ce yukhrijuna rasula wa iyyakum, suna fitar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ku daga garinku. Kuma Allah ya ce wa ka ayyin min qaryatin hiya ashaddu quwwatan min qaryatika allati akhrajatka. Da yawa aka yi alƙaryu wa'anda sun fi ƙarfi akan alƙaryarka wadda suka fitar da kai daga garinka. Kaga kenan mutanen Makka ne sun fitar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka. Sannan Allah madauki sarki ya ce illa tansuruhu faqad nasarahu Allah iz akhrajahu alladhina kafaru. Kaga kenan Qurayshawa ne. In har ku ba ku taimaki manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, tun Allah ya taimake shi lokacin da kafirai suka fitar da shi daga Makka. Yana na biyu biyu, yana tare da Abubakar Siddiqu, Allah ya kara masa yadda. Kuma Allah ya nuna sun daɗe da wannan manufa ta son fitar da manzon Allah daga Makka, sun daɗe da ita, sun ta ɗaukar matakai daban-daban na ganin cewa sun fitar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka, har gurin su ya cika. Cikin matakan da suka ɗauka da Allah ya gaya mana, Allah ya ce wa idh yamkuru bika alladhina kafaru Liyuthbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuka wa yamkuruna wa yamkuru Allah wallahu khairul makirin. Lokacin da kafirai suke shirya makirce makirce dan su fitar da, dan su daure ka ko su kashe ka ko su fitar da kai, suna tasu Allah na tashi. Haka Allah ya ce wa in kadu la yastafizunnaka min al-ardi liyakhrujuka minha. To kaga kenan duk wayannan ayoyi na farkon sun nuna mana tabbas kafiran Makka sun fitar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka. Wayannan ayoyi na biyu da muka ji su kuma sun nuna mana sun daga suna shiri har suka cimma manufarsu. Kuma manzo Allah ya bakin ciki har da zai fita Makka, ya yana fita wajen gari sai ya juyo ya kalli garin Makka, ya ce la'anti ahabbu biqa'illahi ala wajhil ard. Ya ce Makka, wannan gari na Makka, ka fi soyuwa a wajen Allah akan kowane gari a doron ƙasa. Laula anna qaumak akhrajuni ma kharajt. Ba dan mutanen garin sun fitar da ni ba da ban fita ba. To wannan shine hadisi tabbatacce. Amma hadisin da ake faɗa wai manzon Allah ya ce ya Allah ka fitar da ni garin da ka fi so, to ka kai ni garin da ka fi so. A wallahi wannan ba gaskiya ba ne. Garin da Allah yake so ya fi so shi manzon Allah ya fi so. Manzon Allah bai taɓa cewa ya Allah ka fitar da ni daga garin da ka fi so, to ka kai ni garin da na fi so. Wallahi manzon Allah bai ce haka ba. Dan son Allah da son manzon Allah guda ne. Dai yau Allah ya so wani abu, shi manzo Allah kuma ya so wani abu daban. Da haka hadisin da yake cewa ya Allah ka fitar da ni garin da ka fi so, to ka kai ni garin da na fi so, ba gaskiya ba ne. Hadisi ne da'if. Da haka kada kula da waɗanda suke ƙoƙarin su fifita garin Madina akan garin Makka. Da ƙasar 'yan ɗariku suna ta ƙoƙarin su gwada ma mutane Madina ta fi Makka. A'a wallahi Makka ta fi Madina. Kun gano wannan da kyau? To a taƙaice cewar da Allah ya yi wa hammu bi ikhrajir rasuli, sun himmanta wajen fitar da manzon Allah, ko sun yi niyyar fitar da manzon Allah, gashi kuma sun yi niyyar fitar da manzon Allah, to da Qurayshawa Allah yake kuma sun yi haka. Wa hum bada'ukum awwala marra, sannan kuma su suka fara tsokanar ku. Dan abin da ya faru a Badar, su suka yi tsokana, su suka yi gayya, suka zo har Madina suka yaƙi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a garin shi. Da haka su suka fara. Bayan wannan ma su suka fara warware alƙawali. An yi alƙawalin dakatar da yaƙi shekara 10 a sulhun Hudaybiya. Su suka fara warwarewa. Shine ma'anar wahum qad ba da wahum bada'ukum awwala marra. Alƙawalin da suka warware kenan. Da kuma abin da suka yi na yaƙin musulmi a Badar. A takhshawnahum fallahu ahaqqu an takhshaw in kuntum mu'minin. Mun ji wannan. Qatiluhum, ku yaƙe su, yu'adhibukum Allah, yu'adhibuhum Allah bi aydikum. Allah zai azabtar da su da hannayenku. Wa yukhzihim wa yansurkum alaihim wa yashfi sudur qaumin mu'minin. Duk mun ji wannan. Sannan Allah ya ce
أم حسبتم أن تتركوا ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم ولم يتخذوا من دون الله ولا رسوله ولا المؤمنين وليا والله خير خبير بما تعملون.
يقول ابن كثير: وهذا أيضا تهييج وتحضيض وإغراء على قتال المشركين الناكثين لأيمانهم. Wato wacce aya da muka fara fasarta, Ibn Kathir ya ce wannan aya zaburarwa ce ga muminai akan yaƙar mushrikai da suka warware alƙawali, allazina hammu bi ikhrajir rasuli min Makka, wa'anda suka yi niyyar fitar da manzon Allah daga Makka, kama qala ta'ala, kamar yadda Allah ya ce wa idh yamkuru bika alladhina kafaru, ka tuna lokacin da kafirai suke shirya maka makirci, li yuthbituka, domin su tsare ka, su daure ka a gidan maza, au yaqtuluka, ko su kashe ka, au yukhrijuka, ko su fitar da kai daga garinka, wa yamkuruna wa yamkurullah, Suna makirci, Allah yana nasa makirci. Wallahu khairul makirin, kuma Allah shine fiyayyen masu makirci. Wa qala ta'ala, kuma Allah ya ce yukhrijuna ar-rasula wa iyyakum. Su mutanen Makka suna fitar da manzon Allah da ku, an tu'minu billahi rabbikum, dan dai kun yi imani da Allah Ubangijinku. In kuntum kharajtum jihadan fi sabili, in dai kun fita jihadi dan ne, wabtigha mardati, dan neman yaddata, to dan me za ku so su? Al-aya. Wa qala ta'ala, kuma Allah ya ce wa in yakadu alladhina wa in kadu layastafizunaka min al-ardi liyukhrijuka minha, suna dab da su fitar da kai daga Makka. Wa idan la yalbathuna khilafaka illa qalila. Duk wayannan ayoyi suna nuna mana kafiran Makka ne Allah ke nufi da wahammu bi ikhrajir rasuli, ba Yahudawa ba. Yahudawa ma sun yi wannan, amma ba su ake nufi a nan ba. Wa qawluhu wa hum bada'ukum awwala marra, ay al-muradu bidhalika yawma Badr. Abin da ake nufi ranar Badar, su suka fara tsokana. Hina kharaju li nasri irihim, lokacin da suka fito dan taimakon tawagar 'yan kasuwarsu. Falamma najat, lokacin da tawagar 'yan kasuwa suka tsira, wa amilu wa alimu bidhalika, suka san haka, amma duk da haka istamarru ala wujuhihim, duk da haka suka ce sai sun je Madina sun yaƙi musulmi, talaban lil qitali, domin tsokana ta yaƙi, bagayan wa takabburan, dan ta'addanci da girman kai, kama taqaddama bastu zalika, kamar yadda bayanin wannan ya gabata. Wakila almuradu naqdihim al'ahda wa qitalihim ma'a hulafa'ihim Bani Bakr li Khuza'a ahlaf Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ko kuma ya zama wahum bada'ukum awwala marra, abinda yake nufi walwala alƙawarin da suka yi, inda suka taimaka ma abokan ƙawancensu Abubakar, Bani Bakr, suka taimaka masu akan yaƙin abokan ƙawancen manzon Allah, su ne Khuza'a. To wannan shine ma'anar wahum bada'ukum awwala marra. Ko dai ya zama wahum bada'ukum awwala marra yaƙin Badar, su suka fara yaƙar ku a Badar, ko kuma wahum bada'ukum awwala marra walwala alƙawarin da suka yi. To ko wannan ko wancan duka kuma yana ɗaukar ma'ana, dan duk abin da suka yi tsokana ce, su suka fara. Sara ilaihim Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To da suka warware alƙawari, sai manzo Allah ya daura damarar yaki, ya tunkare su. Amal fathi, shekarar fatahu Makka, wa kana ma kana, abin da ya faru ya faru. Kun san abin da ko ya faru a fatahu Makka, alƙawarin Allah ya tabbata, aka ci su da yaki. Idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir innahu kana tawwaba. Allah ya taimaki annabi, dan haka ya umarce shi da godiya da tasbihi da godiya ga Allah. Walillahi alhamd, guda ta tabbata ga Allah. Wa qawlu, cewar Allah, atakhshawnahum, kuna jin tsoron su ne? Fallahu ahaqqu an takhshaw, ai Allah ne ya cancanta ku ji tsoron sa, in kuntum mu'minin, inda ku mu'mine ne. Ya kulu ta'ala, Allah yana cewa la takhshawhum wakhshawni, kada ku ji tsoron su, ku ji tsorona. Fa ana ahlun an yakhsha al-ibad min satwati wa uqubati wa baidi wa biyadi al-amr. Ni ya cancanta, in ji Allah, ku ji tsorona, domin ni ne nake kamun da ba irinsa, ni ke uquba wadda ba irinta, kuma komi a hannuna yake. Fa biyadi al-amr wa ma shi'tu kan wa ma lam asha lam yakun. Abinda nake nufi kada yake kasancewa, wanda ba na nufi bai kasancewa. Thumma qala ta'ala azimatan ala almu'minina wa bayanan لحكمته فيما شرع لهم من الجهاد مع قدرته على إهلاك الأعداء بأمر من عنده. Sannan Allah maɗaukin sarki ya zaburar da muminai, ku tashi, ku tashi, ku tashi, tashi ku yi jihadi. Ya gaya musu hikimar da ke cikin tashi a yi jihadi, duk da cewa ko ku yi jihadin ko kada ku yi, Allah ya ga dama ya kakkarya maƙiyansa. Amma duk da haka ya zaburar da ku, ya ce ku tashi. Qatiluhum yu'adhibuhum Allahu bi aydikum wa yukhzihim wa yansurkum alaihim wa yashfi sudur qaumin mu'minin. Ku yaƙe su, Allah zai azabtar da su da hannayenku, zai walakantar da su, ya tozartar da su, ya kuma taimake ku a kansu, ya kuma warkar da baƙin cikin da ke cikin zukatan muminai. Wa hadha amun fil mu'minina kullihim. Wannan kuma bai tsaya ga sahabban manzon Allah ba kadai, duk muminai Allah yana zaburar da su akan su tashi su yi jihadi idan sharɗin jihadi ya cika. Babban su shine jagorancin shugaba wanda ke da wuƙa da nama, ba shugaban ƙungiya ba, ba shugaban 'yan Boko Haramun ba, ba shugaban 'yan Alka'ida ba, a'a, shugaba wanda kowa ya yarda shine shugaba a ƙasarsa ko a yankinsa, yana shugabanci, yana jagoranta musulmi, kuma shi musulmi ne. To shi kaɗai ya isa ya ce wa mu'minai hayya ilal jihad. In ba shi ba, duk abin da aka yi ba a yi jihadi ba. Wa qala Mujahidun wa Ikrima wa Suddi fi hadhihi al-aya: wa yashfi sudur qaumin mu'minin, yani Khuza'a, wa a'ada ad-damira fi qawlihi wa yudhhib ghayza qulubihim alaihim aidan. An ce wannan tafiyar da bakin cikin zukatansu da Allah zai yi su ne Khuza'a, abokan ƙawancen manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma magana ingantatta, wannan aya buɗaɗɗar aya ce, tana magana ne akan duk muminai. Allah zai tafiyar da damuwarsu da baƙin cikinsu saboda sun yi wa Allah da'a, sun yi masa biyayya, sun yi jihadi saboda Allah. Wa yatubu Allahu ala man yasha. Allahu akbar. Kuma Allah zai karɓi tuba wanda ya so. Wa'annan kafirai, duk da an ce ku yaƙe su, ku karkashe su, kuma Allah zai taimake ku a kansu, amma duk da haka wasunsu za su dawo su tuba. Kaga wani albishiri ne, maƙiyi zai dawo ya tuba, kamar yadda Allah ya ce: asallahu an yaj'ala bainakum wa bainal ladina adaitum minhum mawadda. To Allah zai iya sa wasu daga cikin wa'ancan maƙiyan naku su dawo su musulunta. Wa yatubu Allahu ala man yasha min ibadi. Allah zai karɓi tubar wanda ya ga dama cikin bayinsa. Wallahu alimun bima yuslihu ibada. Domin shi Allah ya san abin da zai gyara bayansa, da haka zai zaɓi wasu ya sa su dawo su tuba, su zama ‘yan uwanku. Hakimun fi af'alihi wa aqwalihi alkauniyyati wa shar'iyya. Kuma Allah mai girma ɗaukaka mai hikima ne a cikin ayyukansa da zantuttukansa na ƙaddara da na shari'a. Fa ya fa'alu ma yasha. Don haka sai ya aiwatar da abin da yake nufi, wa ya hukumu ma yurid, ya hukunta abin da yake nufi. Wa huwa al-adilu al-hakimu alladhi la yajuru abada. Domin shi Allah madaukakin sarki adili ne, mai hikima ne, mai hukunci ne wanda baya zalunci a cikin hukuncinsa. Wala yudhi'u mithqala dharratin min khairin wa sharrin. Kuma bai tozarta duk wani aiki da aka yi, mai kyau da mara kyau. Dan wasu kafirai suna cewa wai musulunci dan ta'adda ne, wai musulunci dan tsokana ne. Wallahi tallahi, musulunci ba dan ta'adda ba ne. In har an samu wasu masu ta'addanci, ba su yi da yawon addinin musulunci ba. Amma jihadi da Allah ya ce a yi, wallahi ba ta'addanci ba ne, gyara ne. Ƙasa ba taɓa gyaruwa sai da jihadi. Dan an samu wasu bayi kangararru waɗanda suka ƙiwa Allah ɗa'a, ga hujja, ga dalili fili ƙarara, Allah ya aiko manzo, Allah ya ce a bi shi, su kuma suka ƙi bin shi. Me amfanin rayuwar waɗannan mutane a doron ƙasa? Ta irin su ne Allah ce a kau da su, dan ba su da amfani. Wannan ta'addanci ne? Ba ta'addanci ba ne.
Zaka jihadi na musulunci mai sharuɗa na musulunci, jihadi wanda yake kan sunna, wallahi tallahi ba ta'addanci ba ne, gyara ne. Don haka Allah maɗaukin sarki ya ce a cikin wannan aya, wallahu alimun. Dan ka san abin ba ana yin shi ba ne akan jahilci. Eh, jihadin musulunci akan ilimi ake yin sa. Kaga alimun ɗin nan, sai Ibn Kathir ya ce ai bima yuslihu ibadahu. Allah masani ne ga abin da zai gyara bayansa. To jihadi gyara ne, ba ɓanna ba ne, ba ta'addanci ba ne, in dai an yi shi akan sunna. Don wata rana Huzaifa ibn al-Yaman yana sauraron Abdullahi ibn Mas'ud. Wani mai tambaya ya zo wajen Abdullahi ibn Mas'ud. Ashe dan khawarij ne, dan Boko Haram ne, dan Buraza ne. Ya zo wajen Abdullahi ibn Mas'ud, ya ce masa, rajulun qatala fi sabilillahi hatta qutila, aina huwa? Yazo ya ce, Allah gafarta malam, mutumin da ya je jihadi saboda Allah, kuma a wajen jihadin sai aka kashe shi yayi shahada, ina makoma tai? Sai Abdullahi bin Mas'ud ya ce aljanna. Ce makoma tai aljanna. Hudhaifa ibn al-Yaman yana gefe yana ji. Sai ya ce, ayyuhal mufti, ayyuhal mufti, istabti al-mustabti wa abtihi. Yace ya Allah gata malam, a ƙara tambaya tai a bashi ansa. Sai ce, malam, wai me kace ne? Abdullahi bin Mas'ud ya ce, mutumin me kace ne? Yace cewa na yi mutumin da yayi jihadi yayi shahada a wajen jihadin, ina makoma tai? Yace yana aljanna. Har yanzu Huzaifa ya ce a'a, a dai ƙara tambaya ta yi, a kuma san manufa ta yi, me yake nufi? Yace to ni na tambaye shi, ya ce mutumin da ya jihadi saboda Allah ya shahada, ai makoma ta aljanna. Sai ya ce a'a, ansa da zaka bashi, in kana jihaduhu ala sunnati wa qutila wa qatala wa qutila fa huwa bil jannati. Wanda ita ce ansa ta yi. Ka ce mashi in jihadin da ya yi ya kasance ne akan sunna, aka kashe shi, to yana aljanna. Wallahi mara yan kwanaki kaɗan sai aka gani cikin hawarijawa yana yaƙin musulmi. Shi mai wannan tambayar sai gashi cikin hawarijawa yana yaƙar musulmi. Ba haka fere ke yaƙa ba, ƴan uwa ne musulmi, sai gashi yana yaƙar musulmi. Sai ce ban gaya maka ba. Da haka jihadi sai ya zama akan sunna. Da haka abinda Osama bin Laden yayi, da abinda Al-Qaeda suka yi, da abinda zu ISIS suke yi, da abinda 'yan Boko Haram suke yi, wallahi ba jihadi ba ne akan sunna. Haka duk wanda zai kira ku zuwa ga jihadi da sunan Najeriya, ana demokuraɗiyya, ana demokuraɗiyya, ana kafirci, ana kafirci, don haka dole a fito a yi jihadi. Wallahi tallahi duk hawarijawa ne, suna cikin a'immatul kufuri da Allah ya ce a yaƙe su. To shi yaƙin nan, jihadin nan da Allah ya ce a yi, sai kuma ya ce wallahu alimun, Allah masani ne, masanin abin da zai gyara bayansa ne. Dan da Allah ya ce ma musulmi ku yaƙi kafirai, ku kakkashe su, ya san da haka kawai za a zauna lafiya, da haka duniya za ta yi kyau. Amma wani ya dawo ya ce mana wai addini ɗan ta'adda ne, addinin musulunci ya kawo jihadi, addinin musulunci ya zubar da jini, su ta suka annabi sallallahu alaihi wasallam, suna suka yaƙoƙan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, har su dangane su zo nan daular dan Fodiyo, suna suka dan Fodiyo, suna suka yaƙin dan Fodiyo. Jihadi in dai an yi shi akan sunna daidai ne, gyara ne ga al'umma. Al'umma ba a taɓa gyara ta sai da jihadi saboda Allah. Amma dole kuma jihadi ya zama akan sunna, a yi jihadi irin na manzon Allah, tunda kowa ya yarda manzon Allah ya jihadi, to a yi irin yadda ya yi, to da wannan za a zama daidai. Wallahu alimun, Allah masani ne bima yuslihu ibada. Kun ji wannan da kyau? Allah masani ne da abin da zai gyara bayansa. Hakimun, mai hikima ne fi af'alihi wa aqwalihi al-kawniyyah wa shar'iyya, fa yaf'alu ma yasha'u wa yahkumu ma yuridu, wa huwa al-adilu al-hakim alladhi la yajuru abadan wa la yudhi'u mithqala dharratin min khairin Wa sharrin bal yujazi alaihi fi dunya wal akhirah. Aqul ma sami'tum wa astaghfirullah li wa lakum.